Magana ne yau kan shugabanci na gari, wadda a Turanci ake cewa good governance, ƙalubalen tsaro da arzikin ma'adanai a arewacin Najeriya, a nazari, hujjoji da kuma hanyoyin magance ta'addanci. Da farko zan fara da magana kan tsaro da shugabanci. Tsaro da shugabanci na gari su ne ginshiƙan ga abin ginshiƙan da kowace al'umma ke buƙata domin samun ci gaba mai ɗorewa. Duk inda shugabanci ya lalace, tsaro kan rushe. Duk inda tsaro ya rushe kuma, to kowa ya sani talauci, rikici da ta'addanci kan bunƙasa. Arewacin Najeriya, duk da ɗimbin tarihi, al'adu da arzikin ƙasa, ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro da ke wato hana yankin samun ci gaba. Rahotanni sun nuna cewa fiye da kashi 70 zuwa 79 cikin 100 na manyan rikice-rikicen tsaro a Najeriya na faruwa ne a yankunan arewa. Wadda kuma wannan gaskiya shi yasa na zaɓi na yi bayani kan alaƙar shugabanci na gari, wato good governance, da tsaro, tare da nazarin rawar da talauci, rashin aikin yi da kuma arzikin ma'adanai ke takawa wajen bunƙasar ta'addanci a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. A farko dai ma mu san cewar menene ma ma'anar good governance, wato menene ma'anar shugabanci na gari. A good governance, shugabanci na gari, na nufin shugabanci da ke tafiya bisa adalci da bin doka, gaskiya da riƙon amana, bayyananniyar buɗaɗɗiyar gwamnati, transparency kenan a turance, sannan sauraron ra'ayin jama'a, amfani da albarkatun ƙasa yadda ya dace. Saboda masana sun nuna cewa good governance, wato shugabanci na gari, shine tushen tsaro, domin yana gina amincewa tsakanin gwamnati da jama'a, yana hana 'yan ta'adda samun goyon baya ko kuma mafaka. Sai kuma batun halin tsaro a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya na fama da ta'addanci irin su Boko Haram da ISWAP, 'yan bindiga da garkuwa da mutane, rikicin manoma da makiyaya, faɗan kabilanci da addini, wadda ƙididdiga, statistics, tun daga shekara ta 2009 Boko Haram da ISWAP sun haddasa mutuwar fiye da mutane 35,000 tare da tilasta sama da mutane miliyan 2 barin muhallinsu. Daga kuma kamar shekara ta 2018 zuwa 2024, rikice-rikicen tsaro sun jawo mutuwar fiye da mutane 38,000 a Najeriya, wadda kuma mafi yawansu a arewa suke faruwa. A shekara ta 2024 zuwa ta 2025, rahotanni sun nuna cewa arewa maso yamma ce ke da mafi yawan sace-sacen mutane da hare-hare a ƙasar. Wato in aka ce arewa maso yamma, ana nufin a Katsina, Zamfara, Kano, Kaduna, Kebbi, a Sokoto. Waɗannan su ne ake kira da arewa maso yammacin Najeriya. A tasirin wannan rashin tsaro kuma ya haɗa da rushewar noma a yankin, rufe makarantu, tsadar rayuwa da kuma raguwar zuba jari a harkokin noma da sauran al'amuran kasuwanci. Sai kuma magana kan tushen matsalolin tsaro a arewa. Farko shine rashin shugabanci na gari. Cin hanci, almundahana da siyasantar da tsaro sun raunana hukumomi tare da rage amincewar jama'a ga gwamnati. Talauci da rashin aikin yi. Jihohin arewa kamar Sokoto, Zamfara, Jigawa da Kebbi na da kashi 75 zuwa 87 cikin 100 na jama'a cikin matsanancin talauci. Yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma na da mafi yawan rashin aikin yi a tsakanin matasa, lamarin da ke sa su zama masu sauƙin shiga cikin ayyukan ta'addanci a tarayyar Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya. Sannan raunin ilimi. Rashin ilimi mai inganci ya ƙara yawaitar jahilci da rashin damar rayuwa mai inganci. Raunin hukumomin tsaro, rashin kayan aiki, rashin ingantaccen horo, rashin samun bayanan sirri na ƙwarai da haɗin kai da jama'a na daga cikin manyan matsaloli da jami'an tsaronmu ke fuskanta. Sai kuma batun arzikin ma'adanai da ta'addanci a arewacin Najeriya. Ma'adanai da ake da su a arewacin Najeriya na da arzikin zinariya, iron, lithium, columbite, tantalite, limestone, gypsum, kaolin, marble da sauransu. Ma'adanai a matsayin tushen rikici.
Rashin shugabanci na gari, good governance, a harkar ma'adanai ya haifar da haƙan ma'adanai ba bisa doka ba, illegal mining, amfani da kuɗin ma'adanai wajen sayan makamai ga 'yan ta'adda ko kuma su 'yan ta'addan da kansu, rikici tsakanin al'umma da 'yan bindiga, shigar baƙi daga ƙasashen waje ba bisa doka ba. A wasu yankuna kuɗin ma'adanai na zama tushen ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda ya maida albarkatu daga albarka zuwa la'ana. Sai kuma batun dangantakar shugabanci na gari, good governance, tsaro da kuma ma'adanai. Inda gwamnati ta kasa sarrafa albarkatu cikin adalci, tsaro kan rushe. Idan aka gina shugabanci na gari, aka raba arziki cikin gaskiya, to tsaro zai samu tushe mai ƙarfin gaske. Sai kuma hanyoyin magance matsalar. Farko, gyaran shugabanci, gaskiya, adalci da kuma yaƙin cin hanci da rashawa. A gyara harkar ma'adanai, a hana illegal mining, sa ido, rabon amfanin arziki, zuba jari a matasa, ayyukan yi, sana'o'i, ilimi, ƙarfafa tsaro na cikin gida da kuma community policing da neighborhood watch mai tsari. Waɗannan duka za su taimaka ƙwarai da gaske wajen magance wannan ta'addanci da matsalolin da tsaro ke fuskanta a arewacin Najeriya. Daga ƙarshe, ina so na bayyana cewa matsalar tsaro a arewacin Najeriya ba za ta warware ta hanyar amfani da ƙarfin soja kaɗai ba. Maganinta na buƙatar shugabanci na gari, good governance, adalci, kula da arzikin ma'adanai da gina amincewa tsakanin gwamnati da jama'a. Idan aka gyara shugabanci, tsaro zai samu. Idan tsaro ya samu, ci gaba zai tabbata a wannan yanki namu. A ƙarshen ƙarshe, dole ne mu fahimci cewa tsaro ba da bindiga kaɗai ake magance shi ba. Tsaro adalci ne, tsaro shugabanci ne, tsaro fata ne ga al'umma. Arewacin Najeriya bata rasa albarkatu ba, bata rasa mutane masu hazaƙa ba, kuma bata rasa tarihi mai inganci ba. Abin da take buƙata shine shugabanci na gari da tsarin da zai mayar da arziki ya zama albarka ba la'ana ba. Idan aka gyara shugabanci, aka yi adalci, aka kula da arzikin ma'adanai cikin gaskiya, aka zuba jari a harkar matasa, to 'yan bindiga ba za su samu mafaka ba, ta'addanci ba zai samu tushe ba, tsaro zai samu tushe mai ƙarfi, ci gaba kuma zai biyo baya. Wannan kuma ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, aikinmu ne gaba ɗaya: shugabanni, malamai, 'yan jarida, sarakuna, matasa da al'umma baki ɗaya. Idan muka haɗa kai, muka ɗauki gaskiya a matsayin makami, adalci a matsayin garkuwa, shugabanci na gari a matsayin hanya ta abannan a matsayin hanya, to Arewa za ta tashi tsaye, Najeriya za ta samu zaman lafiya mai ɗorewa. Idan muka bi waɗannan shawarwari, muna sa ran insha Allah za a samu sauƙin abin da yake faruwa na ta'addanci a tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.